Duk inda aka ce da annabi a wajen, ko manzo Allah ya taɓa sauka a wannan wajen, ya fi wajen da shugaba bai sauka a wannan waje ba. Wannan ko me za a yi a wannan wajen ku da bai sauka ba, inda ya sauka ya fi shi daraja, ya fi shi kima, ya fi shi fadala a gurin Allah da gurin al'umman musulmi. Shi yasa nan tsakanin Makka da Madina nan ne inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi kaiwa da kawowa, babu wani bigiri da zai kai wannan waje, babu wani da za ku nuna ya kai wannan waje inda zatin manzon Allah ya kaiwa da kawowa. Yanzu nan ita Madina da Maka babu gurare inda ya kai wannan waje saboda saukar annaba a wannan waje. Duk inda manzon Allah ya sauka to wajen daraja ne da shi. To haka za ka koma kuma iyayensa tun daga Adamu, duk inda wannan annurin Muhammad din ya sauka to ba zai sauka ba sai a gurin da yake Allah ya zaɓi wannan waje, Allah ya yarda da wannan waje. Duk tsatsan da hasken annabi ya sauka ko mahaifa da hasken manzo Allah ya biyu ta nan, to sai zaɓaɓɓe, sai wanda Allah ya zaɓa, sai wanda Allah ya zaɓa, sai wanda ya zamo babu ruwan kafirci a tare da shi ko kaɗan, sai zaɓaɓɓe. Yadda hadisin Muslim ya tabbatar da haka cewa duk kakannin manzon Allah Allah zaɓen masa yi. Hadisin Bukhari kuma ya daɗa tabbatar da haka, bi ismi min khairu quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarnin allazi kuntu fihi. Haka shugaba ya faɗa, an aiko ni a cikin fiyayyun zamanuka na ɗan adam har na fito cikin wannan zamanin da nake cikinsa. Ma'ana duk inda manzon Allah ya sauka daga cikin kakanninsa to sai zaɓaɓɓu, Allah ne zaɓo su, zaɓaɓɓu ne. Bisa na ce abin da Ibn Hajar ya faɗa kenan, wannan shi ya nuna a cikin kakannin manzon Allah gaba ɗaya babu kafiri, saboda shi kafiri ba a ce masa zaɓaɓɓe, saboda kafiri najasa ne. Yawwa, su ku kakannin manzon Allah tun daga Adamu da Hawwa'u har zuwa kan Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina alaihi salam, dukkaninsu zaɓaɓɓu ne. Na'am.